صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بن تبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله. Muna jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah shi masa kuma da rahama da shi dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu ne gabata muna Suratul Baqara. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 214. A yau muna 21 ga watan 2, 2025, wanda ya daidai da 22 ga watan Shaban 1446. Muna zama na 29 a wannan sura, zama na 28. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 115. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ƙara bayyana masu imani huskokin da za su ciyar da dukiya don Allah.
Sai Allah ya fara fal awwalu thumma al awwalu fal awwal. Wane ne kowa haƙi gare ka ga ciyarwa? Sai Allah ya fara bayyana mana suwa da mu fara tsayar da abin da ko cikin ciyarwa ta muhimmanci, sannan ka fara biyowa zuwa ga wasu sannan waɗanda ya kamata ka taimaka ma. Sannan kuma Allah ya bayyana mana aikin alkhairi bai da kaɗan bai da yawa. Sannan kuma ba jinsin da ba aikin alkhairi da shi ya ai don Allah. Allah ya ba mu ikon yi don sa. Mala ya ce wal mujtami'ul islami, tare al'ummar musulunci, fihi aqwiya, cikin sa akwai masu ƙarfi, wa du'fa akwai aganiya su ne mawadata, wa du'fa akwai masu rauni, fuqara shine talakawa. Yahtaju du'fa ila al-musa'adati, masu rauni suna buƙatar taimako min qibal al-aqwiya, ita ɓangaren masu wadata masu ƙarfi. Wa yahathihum al-islam, sai musulunci ya kwadaitar da suwa ala tilkal musa'ada, ga wannan taimakon da za su yi a tadawiyya na nahila, ziyaratu alal wajibati, bisa ga ƙari ga wajiba, allati arafa qadaruha, wanda musulunci ya gaya musulmi kimar ita ta wajiba da kuma waɗanda za a ba. Wa min ayi jinsin min al mal, kuma ita ta wajiba musulunci ya bayyana mana wani irin jinsi na dukiya ta kuda za ta kasance. Wa amma al musa'adatu bit tadawwi, amma taimako na nahila, fala yuqadduha fala yuqayyiduha nasu, nasi bai sa mata ka'ida ba, da komi kana aikin alheri. Allah ya ce ma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yas'alunaka ya Muhammad ma za yunfiqun, su ne maka tambayoyi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me za su ciyar, me ya kamata su ɗiba su basuwa. Allazi yunfiqunahu, abin da za su ciyarwa ga mabukata, menene za su bayar. Wasa'il, mai wannan tambaya Amru ibn Jamuh, shine Amru ibn Jamuh shike wannan tambaya. Wa kana shaykhun zamal, da cijana ma'abuci dukiya. Fasa'alan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallam, da aka yi ka tambayar manzon Allah, amma yunfiqu, wa zai ciyar, wa alaman yunfiqu, me ya kamata ya ci suwa kuma ga wa zai bayar. Sai Allah ce qul lahum, ka ce musu, ma anfaqtu min khairin, dukkan abin da kuka ci suwa na alkhairi. Shi wannan ma anfaqtu min lima shamilin ya ga mai liqalilin wa kathirin, abin da zaka ci su wannan ƙarami na ko mai yawa, dukkan aikin alkhairin da ka zuba, in ka ba Allah trillion ba kai ba suwa da yawa ba, kuma in ka ba Allah naira 100, idan ita a ƙarhinka kuma baka kasa ba. Allah abin da ya kaso a yi da kai ka san ƙarhinka kuma ka da kyakkyawan niyya. Allah ka ba mu ikon niyya ta gari. Wa fihi, cikin wannan, almunfiqu alladhi huwa ahadu shaqil shaqqul sa'il, shine wanda za a ci suwa a kai ne, wanda ɓangare guda na daga cikin abin tambaya. Ya kamata ka san wa za ka ciyarwa, akan mi za ka ciyar. Ya yi tambaya wa za a ba sadaka, sai aka fa ujibu min musarrifin allazi huwa shaqqul akhar, sai aka faɗa mai daga inda za ya basuwa wanda ɓangare na daban, abinci suwar da kuma wa za a ba in an sai suwa abinci suwar. Shi yana tambaya me za ya ciyar, ga wace irin dukiya zai ciyar, sai Allah ya karɓa mai ga waɗanda za a ba. Tun da dai kana da ita, to ga waɗanda za ka ba. Bi kauli inda Allah ce fali walidaini, in za ka fara ci suwa, fara ciyar da iyayenka kamin kowa ya sa ma albarka, uwa da uba sa ma albarka. Duk ɗan da uwa da uba ba sa ma albarka ba, ko sa ma albarka, wallahi ba ta shiga ba. Uwa da uba su ne a lamba 1 ga su baɗi aka baɗi albarka gare su, domin shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya ambaci ibada kai ne ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce mi wa bil walidaini ihsana. Masu haƙi duniya ga ɗa babu kamar uwaye, su suka baka sanda baka ba su ba, su suka masu sa masu tura sanda baka da mai sa masu an ba su ba. In gida ka gina bene ka sa su, ko gidan laka na dai sanda ka sa su naka gida, su suna da gidan da suka ciki ne, ƙara musu naka yi. Amma sanda suna gidansu, kai sun ka baka gidan shiga, kai baka da gida in ba nasu ba. In sutura ka ba su, suna da sutura ka ba su ita.
Su sanda suka baka sutura, duk duniya ba baka sutura sai suwa. Duk kariyar da ka ba uwaye, sai da ka gane su da ita na ka ƙara musu wata. Amma sanda uwaye suka baka kariya, kai ba ka da kowa an ba su ba. Ka hana su bacci, ka hana su in ba ka da lahiya ba su da lahiya. In kuɗin kawai a ƙarshen su aljinsu aka ce yaro bai lahiya, ana miƙawa uban ya yi haƙuri a je a samu lahiyar yaro. Uwar ta kai gabas ta kai yamma ta rasa bacci in yaro ba lahiya. Komai a ƙiyasta ɗai a shekara, a ce kullum babanka na baka ₦100 su ka ci ga yini shekara ka kusa 100 ta isa ka gani. A ₦100 so uku ci nawa kenan? To da Allah ka buga so 360, nawa an ka baka? 300 so 360 a wannan bajet ɗin shekara guda ne, kuma akan mafi ƙarancin abin da zaka ci bayan sutura, a bayan ɗawainiya yau da gobe. Wai su ne waɗanga yanzu Allah ya baka ka koma ɗan tudu can ka ƙasan gida kana cin kaji, uwayenka na nan gefe suna shan kunu da ƙanzo, sai can wata rana ka ɗan dogon zuciya, Allah ya wa audu albarka. Ina yake albarka? Bai baka ban ƙwarai ba. Ku ba kusan kuɗi na shi za ku ce Allah ya mai albarka. Har da irin iyayenmu na ƙauye, in ka ba da cijin ₦1000 sai ka kamar ba ka bashi kuɗi. Shi bai san duk yinin Allah ba, dubban haka ce. Kuma shi uba da uwa suna rayuwa na kullum rayuwar ɗansu suka kallo, ya zan wani abu, ya zan abin kai ne. Tunaninsu ba kansu ba, nazarinsu ba a kansu ba, himmarsu ba a kansu ba, ƙwazonsu su sun ƙara nasu tsammani kai na suka ginawa, kuma ba don su gina ka amfane su ba, don ka gina su ka amfani kanka. Su gina ka ne don ka amfani kanka. Sanda za ka riƙa abin duniyar, in ɗan kasuwa ne, in ma'aikaci ne, in menene, galibi wasu ba ko su ba su ko duniyar. In ma ka ji daɗin wani walƙiya ɗaya zai gani abin na tahowa sai uban daga a barka da yar gajera, wani bai ita ka sa ɗa cikin ɗaki, ai bai ƙaunar ka, bai ƙauna ta kai makaranta da nauyi ne ci sai sha sai ke kaza ya ɓarna. Kai ga uban da bai san ɗanai, duk ɗan da uba ɗa bai so, wallahi ɗa bai san uban. Soyayya da ɗaka uba ka wa ɗa, ɗa bai wa uba ita. Soyayyar da uba uwa ka wa ɗa, ɗa bai wa uwa ita. Da abin ita ɗaya a gare ta tana iya hana makanta ta yi ta yadda yunwa don ta baka. Amma kai fa ɗa ka tahowa da 100,000 cikin aljihu ne, ya kuma mai ce audu kana da ɗan naira 50 na sai goro. To Allah ma maliko shi ban da wurin ga akwai ɗari cikin aljihun shi ɗan kunnan uwa. Wai shi tun da ya riƙa ₦100 sun kai cin cika, wai ba a taɓa su, wai in an taɓa su a yi musu gaci. To ita uwa in tana da miliyan aje, ka to ka faɗi ka cikin alamar ba buƙata, ta ce lahiya ko ce wallahi ko zai wala ni wallahi ba san abin da kai min daɗi ba. Ba a tsaya wanga da ya bari in taho yanzu a ɗauka ta miƙa masu. Wannan irin abu ne. Har dai ɗiyan yau, ku yi hankuri ɗiyan yau, wallahi ɗiyan yau ba tausayi, ba jinƙai, ba tausayi. A sace na uba, a sace na uwa, a hana uwa zama lahiya. Shina da kuɗi bai ta san uba ne. Ɗin ruwa ba kai ɗauko mawa, sai dai uba ya saye ko ya ɗauko. Kuma ga zo cikin gida kana iko an gama abinci mutas ɗan tas ɗin uwa. Bai san yadda aka haɗa rigima da an ka haɗa abinci da kawo cikin gida ba. Tsakani da Allah ba muna yaba maka mu ba, amma mu mun sani mu hidiya mu da'a ga uwaye ta san uwaye. A da idan duk wanda bai wuce shekara 20 ba ya samu kuɗi, bai san zashi da su ba, uba zai kawo ku uwa tai. To yanzu yaron ka da kai shekara 7 gudun kai ka da kuɗi, 7 ya fara gudun ka da kuɗi. Wani irin bala'i ne. Da baka san a sa ka aiki ba, wai uba ya biya ka janga. Yanzu duk da ubanka da baka sa ka aiki, in ba biya ka ba sai ka yi mai gaiso ma. Kuma waɗanda ɗiya suna kullum haka tara ba dukiyar ga ba ha gabas ba ka yamma ba ha kudu ba ka arewa, don su su rayu, amma su ba su da maki sai kaya kama dame su, har ma in akwai kaya wallahi sai ka ce Allah ya kashe giwa a ci nama. Na sha haɗu mu ɗaya ba wa addu'a don da mu mutu ƙauta ta ɗauke wallahi. Ah, kullum sai an mutu a ci. To ya da mutu da na mutu wallahi kai da ka gobe.
Amma da ka aje kaya, wallahi ɗiyanka sun aza gaba da kai da uwarsu. To Allah ya ce wajibi na farko wanda za ka fara cisuwa duk duniya, ka fara sa ma uwayenka. Wannan cisuwa ta shahi abin da za su ci, abin da za su sha. In mata garai ko ba uwarka ba, haƙƙin kana ka ɗauki matar babanka uwarka ta. In aure ya kaso a tai a mai, in mota ya kaso akwai halin sai mai a sayo mai ita, kuma ba da direba me kai duk inda yake buƙata da manyan gwarra kita kita, sai kaga tsoho adam mai fada ci akwai goro wurin nan, ci akwai su da ya ba tsoho dan goro biyu guda gobe sai ka ji ana tuwa inda tsohon ka ana hira, kai kanka ka ji daɗi ba. Goro ɗaya kawo su saboda jiya an ba su goro manyan manya, amma kai wai wannan shi ka daman ka. To Allah ya ce farkon wanda za ka fara ba to wale wale dai ni uwaye, uwa da uba. Ko ba uwa da uba akwai ƴan uwansu. Wani ya zo inda ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi sai ya ce ya Rasulullahi, akwai abin da ya rage gare ni na da'a ga uwayena bayan rasuwarsu? Ya ce akwai shi. Yi musu addu'a da yi musu istighfari da cika alƙawalinsu da sada zumuntar da ba sa sai da suwa da girman da abokansu. Waɗanga duk yana daga cikin ko ka rasa uba to abokin ubanka ubanka na, amma a jiya banda ɗaya yau. Mu a da ko da mun ka tashi in ka san an ka ce wanga abokin ubanka na, kana ba shi girma kamar ubanka. Har ma wani bi kana iya samun saɓani da ubanka ya ce ka yi abu ka ƙi, amma da baban abokin ubanka ke ka ce kai an kai an ka ce ka ce ba ka yi, an gama, ba ka isa ma abokin ubanka. Amma wallahi yanzu ubanka ɗaya na a ubanka ka kusan ƙaryata, ko shi ba ubanka na ba, don ɗaya kana gudun an kuna don bana a ce ya bugi uba ne. Amma ɗan ƙwarai kan to abokin uba ne uba ne na, abokan hira uba ne uwayen shi ne, abokan zaman uba ne uwayensa na, maƙautan uwaye ne uwayensa na, kishiyar uwa ta uwar shi ta, maƙauciyar abokin uwa ta uwa ta ta, su dai suna isa su ma magana. Amma duk ɗan da aka ce ɗa ba mai iya yi mai magana sai uwa ta, to ko uwa ta ba ta jin magana, ba jin magana ta kai ba, bai jin magana ta. Duk ɗan da aka ce ba mai magana sai uba ne, ko uban ba ji ya kai ba. Amma ɗan ƙwarai ai tun daga bakin gaba aka gama da kaya, ƙannan uba da nan uba da an cewa ne ya zo, kai an kaiwa ne, to an san ƙannan ubanka ya zo. Amma yanzu ƙannan ubanka su ce oh wallahi bari na rana da shi, ni ya uwa na min, ai ya uwa na ma tun da suka ta ciki guda da ubanka, kuma da ki da ka san abin da ya ma kame ka kawo haka gaba ka sai ka te ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce to ka fara da iyaye wal aqrabina, sannan makusanta. Cikin makusantan nan akwai shiƙiƙanka, akwai la'abbai ɗinka, akwai la'ummai ɗinka, akwai amomi, ammi shaƙiƙi da ammi la'abbi da ammi, duk waɗanga ‘yan uwanka naka kula da suwa. Amma yanzu ka mai da arziki naka na kai kaɗai sai ɗiyanka, sai Allah ya barka da ɗiyan. Ka ƙyale ɗiyan ‘yan uwa suna nan suna ragaya ga shiya. Don an ga ɗan ƙananka kamar uba ne bai da uwa bai da uba, amma ɗiyanka tsabal tsabal kamar ɗiyan da an ka sauko daga sama, jawur kamar ƙosai. Amma da an ga ɗiyan ƙannan ka fuska abusa ƙamɗarira ta yi tukun tukun mallan kamar su yi da habdi saboda wahala da buƙata. To Allah ya ɗora ma su ma ƴan uwanka suna da haƙƙi gare ka. Ba kai ɗai Allah ya abba dukiya ka ji daɗi ba, Allah ya ce ka ci da ƴan uwanka na kusa. Bayan su walata ma da marayun unguwa waɗanda Allah ya ɗauki iyayensu ya bar su cikin rahama Allah da baiwa tai da jarabawa da Allah ka yi duniya, sai Allah ya ɗauki wani yaro uban wani yaro, yaro bai san ma da uba, bai ba san uba ne ba, ya bar ku da shi, ku ƴan uwa za ku kula da shi. To yanzu mun lalace. Da maraye in ya samu gata sai ya lalace ba, saboda cewa aka ba abu gune maraye na a ba shi kyauta, a yi mai abubuwa talata da aka yi da shi, a kawo shi a riƙe shi cikin gida ya zama ɗan lele, kowa mai bugu ne. To yanzu kan maraye Allah duka sauƙa, kowa ya ja na hida ya shiga cikin gida ne, Sallah ta yi dan kowa da riga na ƙwarai da kala kaza kaza, amma dan marayi na can wai sai an sa cikin list din mu marayu. Ina kanan uba ne da kuɗi ka sa cikin list din marayu? Ina zan maraita ga kanan uba dukiya bai da maraita. Kana da dukiya wanka ya rasu, wai ka ba da list din dan kanan ka cikin marayu. No science. Kai dai ba ta kuli irin ka wallahi. To waye to wannan zaka taimaka wannan wanga marayi? Ai a ga in kawa ɗiyar kala biyar biyar tare da suwa. Sai daga baya Allah ya karfa waɗannan marayu su zan abun ƙwarai, su san ciwon kansu, ɗiyan su koma ɗan shulu shulu, sata kuɗin kaɗai suka suna saka bakin ciki. Sai waɗanga marayun da ka hito su zan abun ƙwarai, ka ce ai ɗana na ɗan yanzu ba a ɗanka na ɗan ba a kaso ba. Ku ne ya kamata ku gwada ma maraye hina da ɗiƙa kan uba, ba sai ta ɓaci ba wai yanzu ya girma sannan ku gwada mai abokin uba ne kake. Ku ne ya kamata ku gwada ma maraye shina da ƴan uwa, ku ne mai komi. Kwana biyu da na uku ya ga kun zo gida ne, ga ɗan abin da ya sauka, ko kuɗi ko abinci ko wane ne ko wane ne. A sallah ya ji wane ya kawo mai ɗinki, wane ya kawo musu ɗinki, wane ya kawo kuɗi, wane ya kawo kaza, wane ya kawo kaza. Haka aka yi, wasu na gaya musu yanzu wane ya hita, yanzu wane ya shigo, kai ku toga abin ku ya taho ku gaishe shi. Shin waɗanda sai an faɗa musu ga abokin ubansu na? Amma tun wanda ubansu ya ɗauki ya bar duniya, ka ɗauki ƙawarka da gidansu. Wai sai yanzu yaro ya kai shekara 33 ya har ɗan samu ya haraka. Dalilin uban ka hara guda maka da rubu idan hara guda da kai da kun gaba ni na sani inda kuna rabon hara guda in gani gidanmu in san kai ne abokin uba sai an faɗa min. Ku ji tsoron Allah ya ku yan uwa, ganin dama na na Allah sai ɗauke wasu ya bar wasu da ya jarraba mu mai gani waɗannan da an ka bari mu za mu tsayawa da haƙoƙinsu ko ba za mu tsaya ba. Ka yi sanda Allah ya baka, in ma daga baya abin ya ja ya baka da Allah ya sani kuma su za su shaida. Sanda wani da ya mana yanzu wani jarraba haina an kai ba haida, amma ba a san baka da ba. In ma baka da igwar gwadon abin da Allah baka 500 Allah hore ma da sallah kai mutu don Allah wancan ga ko ba gigi sai ki wa yaran gamiya ita ta san shi a halinka ko ba ka ɗan gobe yana baka bai yawa. Amma ba ruwanka da ɗiyan ƴan uwanka da ɗiyan abokanka da sun mutu sai wai sun girma ka ce wai abokinka na wani ya sa abokai. Allah ka shirya da muwa. To Allah ya ce wal yatama da marayi wal masaki da mu talakawa, a gaya musu masu kuɗi muna da haƙƙi cikin dukiyarsu wallahi. Ko ku ba mu ko ku ba mu, Allah ya ce a ba mu. In kun ba mu kun bi umarnin Allah, in kun hana mu na kun saba ma Allah. Kayan mu na da Allah ya baku cikin dama ta Allah ya ba wasu dama suka samu dama, aka bar wasu aka hana musu dama ba dan ba a su ba. Haka Allah ka so. Kai talaka a jarrabe ka a gani za ka hankuli talauci, kai ko mai kuɗi an ba kuɗi za ka tsaya ka yi abin da Allah ya ce, ko za ka katon gida da katon gate ka kawo kare ka aje, ko kusa gidanka ba mu yi. To Allah ya ɗora ma cikin dukiyarka muna da haƙƙi mu talakawa a unguwarku a lokaci lokaci ka diba cikin unguwar nan ka raba. Yanzu ka ci hasada ka suka yi kai da Allah ciwon ka ba ka sani ba, mai kuɗi aka hasada. Ai mai kuɗi bai gane maƙiyi ne, amma rashin ba ka iya haka yasa kowa na ƙinka. Amma yake ta haka ne wata in kai ka ta yanzu ka har ta buga masu wuri sai su kama ta cika ma gida, kai yadda a cika gidanka da ka ce gidan wani, a ce kai an ga taho gidanka. To jama'a yanzu ga abin da ya saba Allah ku haƙuri ku raba. Jama'a yau abin nan yayi nauyi don Allah ya haƙuri har gobe har da Allah kawo shi kenan. Kai ko kai ka mai daga gidan wani kullum ga kana ƙara Allah ɗaya ka kai ba kai ka ai Allah ya ce mu tambaya. Allah ya sauka mana. Sai Allah ya ce wa ibn sabili dan tahiya humul aula bihi, waɗanda suka cancanta ga waɗannan sadakar da za ku bayar. Bayan Allah ya gaya mana waɗanda suka cancanta, sai Allah ce wa ma taf'alu min khairin. To dukkan ƙofofin alheri da kuka aikata waɗanda ba waɗannan ba komai kuka yi, fa inna Allah bihi alim. Allah masani na ga wannan. Ai infaqu wa ghairihi, Ciyarwa ko wani ciyarwa kun kai waɗanda akoyin alheri, fa inna Allah bihi alimun, Allah masani na ga wannan hanya da kun ka bi, fa yujazi alaihi, Allah zai sa kai akan wannan aiki da yi. Wala yadhakkar fiha as-sa'ilin, a cikin wannan aya Allah bai tambayi masu, bai ambaci masu taroko ba, waɗanda ka kama yawo garkan mutane. Akwai wanda ka yawo yana roƙo, Allah ya san yana da kai, ka san wanzu akwai roƙon renin wayo. Wai mutum shi hayo mashin ya togar gidan ka shi zaune, billahi allazi la ilaha gidan nan haka na aka kwana. To uban wa baka mashin din hawa? Wa sa ka hawo mashin? Ko ya yi so amma hansa din 20,000 50. Wa sa ka riko hansa din 50,000 ga ba bai ciki da ka sai so mana. Wai ka ce kada ba gode ma Allah ba dai. Wani ma da mota ka yawo, wai ba ke kwata sabai ne ga mu ne wallahi abubuwa na sun yi nauyi kasan ga da mota. Ba a dai magana sabuwa, kai dai ka mai da roƙo sana'a. Allah ya sauƙa mana. Da ku ustazai, ku ya kuri ustazu, ka zo ni mu dai ga mu dai mun shigo cikin ustazai, amma Allah ya sauƙa. Ka san ustazu wai tun da sai liman ka sallama ka alhaji, to an gaishe ka da kwana tsakaninka da Allah, liman ka ga ƙauna uka da kwana, ka ce to kai roƙo da ka ga malami ko liman garka alhaji ya to gaishe da kwana, in kana baɗa ka ce mai don Allah baɗi tambari kalangu ka kiɗa, wallahi duk kuna ba bambanci da kai da makiɗi. Mallam bai zuwa garka alhaji gaishe da kwana, alhaji ka zuwa garkan malam. Amma in ka wulaƙanta kanka sai ka ɗauka cewa wai abin da an ka bashi shi abun ƙwarai. Haba kai ka san wallahi na haƙarin ko ne alhaji la faharan what I do, what do you mean alhaji? Ni da ka fasara Qur'ani magana Allah, kai da an ka baka tuka tashe kayan shedan ko John ga can da ita, ka ce wai kai in te gaishe ka da kwana, kai awa alhaji ina. Amma ku malamai kuka mai da kan wulaƙantattu, sai alhaji ɗauka cewa wai shi an babba. Shi sai an kai kwamiti ga masallaci, an ka bi wani mai ɗan kuɗi, an ka ce shi aku ce aman, sai ya mai da abin da liman da kowa aljihu ne, sai ya ba ku 200 500 500, sai ku tafi da sai ku ce to alhaji haka ya ci ayi alhaji gidan wa. Wai ka ji hadda wani masallaci wai in alhaji bai to ba ta sallah. A to sallah ta shiga kayan gidansu ne. Ku yi haƙuri ustazai, ustazu ya yi alhaji ko gidan wa haƙi ku ko wani ustazu na. Allah ya ji kan Malalawar Abakar Kaduna. Wata rana mun je Kaduna muka biya gida nai, tawaga ta masu wa'azi muka biya gidan shi. Cikin nasihohi da ke gaya mana ya ce malamai ku bar zuwa gidajen masu mulki da 'yan siyasa da ka ta roƙo ka tahoyi. Ta magana gaskiya ba kusan haɗi, to ku hankuri amma ku gyara. Alhaji bai zuwa gaida alhaji da kwana, mallam bai zuwa gaida alhaji da kwana ko da yini. Duk abin da alhaji ka baka ya baka don Allah, Allah ya biya alhaji ime addu'a, amma ba ka ta gaisa da kwana ba kam, ko ka taho mai yawon sallah. Wai to mun kai barka da sallah, kai da to kai dai dan abin da kai maka da azumi yanzu kuma in ba ka goron sallah ko. Allah ka sauka mana. Allah malla ya ce ba wala mai zakar sa'ilina, ba ambaci masu roƙo ba, war riqab da bayi, kama fil ayatil ukhra, kai zuwa cikin aya ta gaba. Iktifa'an bi umumil qawlihi, don Allah ya wadatu zancensa da ya ambata ga mamme, ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, fa innahu shamilu li kulli khairin, wannan gaba ta game dukkan wani alheri. Wa qa'a fi ayyin musrafi, wanda abu kowace fuska ta anka bayar. Wa yafhamu min as-sunnah, muna fahimta akan a cikin sunna, annan nafaqata alal walidaini, ci suwa ga uwa da uba alfaqirin talakawa wajibatun wajibita. Wa kazalika alal aulad sigar, haka ci da yara ƙanana wajibi ce, allazi la mala lahu, wanda babu dukiya gare su. Ka san yanzu ɗayan yau inda suka sun kashe abin ga wai in suna dukiya ta su ta kai uba baka da iko da dukiyar su, amma ta uba ta su ta, to mota uba nata, to kayan uba nana, ubanka in ya ɗauki kayanka bai sata ba kuma ya yi daidai, amma kai in ka ɗauki kayan uba ɓarawo kake, don ka sani ba kayan kuna ba.
To amma yau mu mun kai akasi, yadda ɗanka ka iya tasarrufi da dukiyarka shigo da iko kayan suna, kai ba ka iya tasarrufi dukiyar ɗa. In ma ka ɗibi dukiya ta ɗaya ka biyu ga wasu ka ce ba mai ƙaunata mai san ba ɗaya ka san shi. Allah ka sauƙa mana. Min wajibat aw min jihatil qurbat, da abin da ba wannan ba na huskokin hayyuka na kusanci ga Allah, fa huwa khairun, dukkan aiki alheri na, walaysa bi wajibin, ba wajibi na ba. Taqaddama, mallan ya ce ya gabata, anna zikr kalaman ya ta'allaqu bi qitalil quraishi, amma tan magana wadda ta ambaci ta shahi yaƙi ga qurayshawa, wal infaqi al jihad fi sabilillah, da ce da dukiya don yin jihadi don Allah, wa anna tarkuhu iqa'un bin nafsin ila tahaluka, sanda aka ɗiba dukiya a basuwa a je ai jihadi don Allah, kaɗa kaina cikin halaka. Summa zakara huna hukumul qital al kufar, sannan Allah ya ambata mana ya kufarai kahirai alal umumi a game. Fa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce:
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani ayyukan da Allah ka ɗorawa ga bayu masu wahala, ko da ɗan adam yana gani ga ido wahala ce, amma Allah ya tanade su na gaba ya ce su yi su domin samun alkhairin duniyar lahira. Dukkan abin da ka ganin wuya ce, in dai Allah ya ce ka je ka yi, ka ga wuya ta yi. Allah yana son kana da wani alkhairi da yake tanadawa cikin wannan alheri. Allah ya ce kutiba alaikum ay furida alaikum, an fallanta muku qitalun, yin yaƙi, lil kufar, na kahirai, ay fardul aini, fallata ta ainihi dole, in dakhalul biladikum, in arna suka kawo muku yaƙi garinku, wa fardul kifaya, fallata ta ganin dama, in kanu bi biladihi, in za mu je yaƙi a garuruwansu. To wannan yaƙin da aka farlanta muku ya masu imani, wa huwa kurhun lakum, ba ku so dai. Ai alqitalu makaruhu, shi yaƙi abin ƙina, lakum, gare ku, ɗab'an, ga ɗabi'ar ɗan adam, lima shaqqatihi, don wahala daga cikin yaƙi. Allah ya ce wa asa, da yawa, an takarahu shay'an, kuna kin wani abu, wannan abin da ba ku so, khairul lakum, kuma ya zama shine alheri gare ku. Ko ba addini ba, da yawa wani abu wani bi da kaka so sai ya zama ka bala'i, wani abin da kake ki ya zama ka shine alherin. Sai Allah ce wa asa, da yawa, an tuhibu shay'an, kuka son wani abu kuma, wa huwa sharrun lakum, ya zama ku sharri, limailin nafsi, don karkatar rayuwa, ila shahawati, ga abubuwan shawa, almujiba li halakiha, waɗanda abubuwan shawa suna wajabtar da halakar rayuwa, wa nufuriha an takalifatin mawjubatin, da kuma rayuwa tana ƙin abin da aka kallafa mata na nauyi na wajibai, lisa aratiha, don samun arzikinta. Fala alla lakum fil qitali, hina yiwa ga wannan yaƙan da ba ku so, wa in karhitumu, ko da ba ku san yaƙi, to ya zama muku khairan, alheri, li'anna fihi, don cikin yaƙi, in ma zuhurun, ko dai ku samu ribanta, ku rinjaye arna, musulunci ya ƙara faɗaɗa, wal ganimatu, ga samun ganima da za a samu wurin yaƙi, a shahadatu, ko ku samu shahada direct aljanna. Duk rayuwar ga inda ka tabbata akwai aljanna, me ya fara zaman ga wal ajr, ga lada da za ku samuwa. Wa fi tarkihi, amma in kun bar yin jihadi, wa an tashnibuhu, kuka nisantai, sharru, sai zama ku sharri, li'anna fihi dhillin, duk lokacin da al'umma suka bar jihadi za su kaskanta. Ga duniyar musulmi muna ji muna gani yau, in ba wannan jihadi ba na karantarwa da wa'azuka, an karɓa jihadi na hita a mai da arna su dawo musulunci. Don haka kullum muna ji muna gani ana kange musulunci, ana ƙara tauye shi. Wal faƙari, kuma zama yana kawo talauci, wal hurmanil ajri, kuma haramta muku samun lada. Wallahu ya alamu, Allah shi ya san ma huwa khairu lakum, abin da alheri gare ku, wa antum la ta'lamun, ku ba ku san zalika wannan ba. Allah ta'ala ka tsara mu ga alheri. Walamma kana alqital mamnu'an fi shahr alharam, yanda ya zan yaƙi a cikin watanni masu alfarma hananne ne ala urful arab, ga al'adar larabawa, bal fi millati Ibrahim wa Isma'il, addinin ma Isma'il da Ibrahim An hana yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Wala budda min su'ali fi islam, babu makawa a tambaya cikin musulunci, hal huwa mustamirra aw tawaqqafat? Shin wannan doka ta hana yaƙi cikin watanni masu alfarma tana nan, dokar tana aiki, ko yanzu musulunci da ya zo an dakatar da ita? Faƙala, sai Allah ya ce:
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana cikin wannan aya game da tambaya akan yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Allah yake fayyace masu imani ɓarnar da aka yi da kuma ake cikinta a wannan lokaci ta yi maganar ma jihadi a cikin watanni masu alfarma. Allah yana buƙatar al'umma tsarkake su, a raba da kowane irin nau'i na kafirci, su zama bayan Allah tsintsa, ba su bauta kowa sai Allah. Kuma arna kullum abin da aikinsu da faɓɓasa su yadda za su yi ku dawo ɗaya addinin ku aje, ko direct ko indirect. Allah ka shirya da mu. Allah ce: yas'alunaka an shahr haram, su ne ma tambaya ga watannin masu alfarma, almuharram, abin girmamawa, qitalun fihi, daga yaƙi cikin su, badal ishtimalin an ahkum alqital fihi, menene hukuncin yaƙi a cikin waɗannan watanni? Hal huwa ja'izun? Shin yaƙi cikin waɗannan watanni halal ne? Allah ce: qul lahum, ya Muhammad, ka gaya musu, qitalun fihi kabirun, lalle cikin yaƙi cikin waɗannan watanni alfarma lahina ai azimun wazura, yana da girman lahi. Mubtada wal khabaru wasaddu, kuma wasaddu amma kange bayi ne an sabilillah, daga hanyar Allah, ai man'ul lin nasi, hana mutane ne an sabilillah, daga hanyar Allah, ai addinihi, ga addinin Allah, wa kuhurin bihi, kuma kafirce mu Allah na, billahi, da Allah, wa saddu an masjidil haram, kuma kange bayan Allah na daga masallaci mai alfarma, ai a Makka shine garin Makka. Amma dukkan barnan da aka yi an riga an yi, don wa ikhraju ahlihi, fitar da ma'abuta masallacin Ƙaba, su ne musulmi, minhu, daga Ƙaba, wa hum nabiyyi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wal mu'min, da masu imani, akbaru a'zamu wuziran, ya yi girman lehi inda Allah, a wajen Allah, min alqital fi, daga yaƙi cikin sa. Ai an yi barna ta wannan, ba abin da ya sharri kama arna su fitar da annabi daga garin Makka ta da masu imani don imani. Wannan ya lehi daga yin yaƙi cikinsu. Don ku wal fitnatu, shirka, ai ashirku minkum, shirkar da ka faruwa a cikin ku, akbar min alqatl, ta muni daga yaƙi cikin waɗannan watanni, lakum, gare ku, fihi. Fala tataharraju, kada ku yi gudun lehi, ya ayyuhal mu'minuna, masu imani, liqitali fihi, daga yin yaƙi cikin su. Duk kahirin da ya ta'addancin kai muku hari, ku bar girbin wannan alfarma, ku kare jininku, don jininku da addininku ya fi girma daga abin da aka aikatawa na yaƙi. Domin ko wala ya zaluna al kufaru, kahirai ba su gusawa, yuqatilunakum, suna yaƙakku ta bayyana da ta ɓoye, ba su kuma kasawa, hatta yardukum, sai sun maida ku an dinikum, kun bar addinin gana ku, ilal kufr, zuwa kafirci, in da'u, matuƙa suka samu dama a guri da manufar arna na jiya da na yau mai da musulmi kahiri. In ma baka zan arne ba, kana sujjada ga wani Allah, ka zan kahiri, amma sallar ka ba da amfani.
Don yana kullum akwai ƙungiyoyi na faɗa da Allah, da faɗa da addinin Allah. Akwai waɗanda ka fitowa direct, to akwai waɗanda suna nan ƙarƙashin ƙasa an watsa su, su interface wuce musu a gwada ma ka sassauto ga aƙida ka ta musulunci, ka zamo da kai da arna, kai ba ha gani ne batacce, shi bai ganin ka batacce. Ƙarya ne, duk wanda ba musulunci kai batacce da Allah ya ce ma mutum batacce, ka ce mai wai wani zai baka kwaskwari ma. Kwabbar karantar manzon Allah ya ɓace, kwabbar addinin musulunci bai imani da Allah da manzon sa batacce na. Don haka ba wani gyaran cewa mu zo fatuduhinu faduhinu, mu karkato karkato mu zo tsakiya, babu shi. Babu rijejeniya a haɗa gwiwa tsakanin musulunci da kahirci. Musulunci daban addinin Allah, kahirci ɓata na babu bashiya. Kuma dole ne musulmi ya yarda da bara'a, ba kai ba kahiri ba kuma kahirci. Duk lokacin da kana ganin kahiri abokinka ne daidai yake da kaya, to kai tuni ka bar musulunci, shi saka ganin a daidai. Allah ta'ala ya samu gane. Amma abinda musulunci bai da ba, rashin adalci, ka yi zalunci don mutum na kahiri, ka zaluntai ko ka ha'intai ko ka ci amana ta shege a kahiri na. Ba inda Allah ya ce ka ci duke wani ka ce mai kahiri na, ko ka zalunce shi, ko ka yi rigima a zo a shigan ma. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce in sun samu dama za su mai da ku kahirai ilal kufur, zuwa kahirci. Amma Allah na jan kunnen bayi sai ce wa man da minkum, kowa ya kuskure na yarda daga cikin ku addinihi, ya bar wannan addinin musulunci ya koma ma arnanci, fa ya mutu kuma bai gyara ba har ya mutu. Kaji sharadi, in saura ƙiƙa ka gane kana barna ka tuba mu Allah da gaske, Allah ya karɓi rayuwarka, to yanzu an ƙare. Sharadi, kar ka mutu kana kafirci. Wa huwa kafirin, kuma har ya mutu yana nan kafirinsa, fa ulaika habitat a'maluhum, ayyukansu duk sun rushe, da zakka da haji da sallah da sada zumunta, duk wata ibada da ka san kawa Allah, Allah ya rusa ta, bai ko guda baka da ko guda wajensa. Fi dunya wal akhirah, baka da ita duniya, baka da ita lahira. Fala ita biha wala suwa ba, Allah bai kula ita kuma da wata ladar da zai baka alaihi akanta. Wa taqayyid bil maut alaihi, aka sa ka'ida aka ce bil maut, fa ya mutu wa huwa kahirin, ya mutu yana nan kahirin sa, aka sa wannan ka'ida. Ai kufurin yafidu, yana ba mu fa'ida annahu law raja'a ila islami, da ya dawo a cikin musulunci, lam yabdul amaluhu, Allah bai rusa aiki ne ba, yusabu alaihi, Allah zai ba shi lada, wala yu'idu, bai mai da aikin nan da yayi. Kal hajji, kamar mutum na yi aikin hajji sai ya ridda, daga baya ya dawo ya koma musulunci, to ba sai ya kuma aikin hajji ba a magana wasu malamai, masalan ga misali. Wakila amma wasu suka ce yu'iduhu, tunda ya yi ridda yanzu aiki ne ya rushe, da ya dawo musulunci ya aza sabon gina, yanzu ya sake kuma aikin hajji. Fatabinu zaujatuhu, umma ta shata da ya ridda ta aurensu ya buɗe. To amma in ya da bata ƙara idda ba fa, kuma aure na nan. Wa huwa mu'tabidun, in dai yayi wannan da gangan, fa ulaika habidat wa ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiya khalidun, su cikin wuta su dawo. Allah shi kare mu. Summa aqaba al kalami ala jihad, sannan bayan Allah ya mana ta'aqibi akan magana ga jihadi, fa qala, Allah ya ce:
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani ayyuka guda uku, dukkan wanda ya yi su ana fatar kyakkyawan ƙarshe gare da samun rahama Allah. Shine samun imani a wancan lokaci da hijira, sannan kuma ya yi jihadi don Allah da dukiyarsa da rayukansa don ciyar da addinin Allah gaba. Allah ya nemi shaida wannan ana mai kyakkyawan samun ƙarshe, kyakkyawan ƙarshe da afuwa daga Allah. Allah gafarta mana. Allah ce innal ladhina amanu, da suka yi imani da Allah, suka kadaita Allah da bauta, ba su wa Allah shirka ba, suka tsayu akan haka, suka yi imani bima ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi, ya ba su ɗiba ba, Ba su tsitsinta ba, a'a, duka inda an ce wanga abu daga manzon Allah na sun yi da dashiya. Walladina hajaru, kuma su ne waɗanda suka yi hijira, faraqu awdanahum, suka bar garuruwan su inda suka saba da gidaje da dukiya da iyalai da ƴan uwa. Sun yi wannan ne fa da dabal mardatullahi, don neman da Allah, ba dan kasuwanci ba. Kana Sakkwato kaga Kano harka ta samu gare ka, sai kai kuma Kano ko Abuja. To yanzu mu kai ka can, ci gaba ka samu na dukiya. A'a, ka bar nan ga dukiya da gonaki da komi kana da, amma matsuwar arna da zaluncin arnanci yasa ka bar wannan wurare naka dan ɗaya addinin Allah ci gaba ka ta yi inda Allah ka san ka koma don addininsa, kuma kai da aka yi hakan ga. Wajahadu, kuma suka ba da suka yi jihadi fi sabilillah don Allah, ay li ila addinihi, don daga addinin Allah. Warattaba baina thalathati asnafu, aka yi tartibi tsara abubuwa guda uku ala hasbil waqi', gwargwadon abin da ke abkuwa. Idil imanu awwalu, don farko dai imani, domin musulunci bai yiwa sai da imani shi a farko. Idan duk ibada da kai babu imani, kawa banza ita. Summa hijira, sannan aka yi sa hijira, summa jihadi, sannan jihadi. Wa afrada da imani bi mausula wahdahu, aka ɗayantar da imani da mausula shi kaɗai, aka ce innal lazina amanu, shi ɗai aka sama mausula. Amma thumma li'annahu al-asl al-hijra wal jihad, domin abin imani shine asalin hijira, sai da shi aka hijira da imani. Wa huma far'ani minhu, da hijirar da jihadi duka rasana na imani, sai ga imani sauran ayyuka ka tsayuwa. Walidhalika, don haka suwa fajama'u ma aka hada su fi musula wahida, aka ce wallazina hajaru wa jahadu, ba a ce wallazina hajaru ba, wallazina jahadu, aka yi musu musula guda, domin duka rasana na mi na imani. To masu wannan aiki, ula'ika ashabul asnaf thalatha, waɗanga ma'abuta abukan ga guda uku, yarjuna rahmatullahi, ana fata samun rahama Allah gare su. Sawabi hisa kai ya saka kusan Allah in ya ce ana tsammani, ba irin tsammanin sarkin garin ku na ba ko naka. Tabbana Allah zai baka rahama Allah da ka cika wannan sharuka. Allah ka ba mu ita. Wallahu ghafurur lil mu'minin, Allah mai gafara na ga masu imani, rahimin bihi, mai jin kana gare su. Akwai lokaci? Eh, nawa ka sallah? To ai sai mu aje na don wurin tsayi na. Abinda muka isa ba ta Allah, Allah ba mu lada akai, kurakurai Allah shi gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan buƙatun mu na haɗa tarayyar mu a wannan wuri, Allah ya san buƙatar kowa, Allah ka biya kowa da buƙata tai, damuwar kowa Allah ka yaye muna. Abinda muka fata gare ka, wannan ƙasa na kwanciyar hankali, zama lahiya, Allah ya ƙara kawo mana shiya. Waɗannan bayan Allah da aka zalunta aka ashi kuɗinsu ga ɗan uwansu, Allah ya ba shi lahiya, kuma Allah shi isa musu ga wannan zalunci da an kai musu, Allah shi bi musu haƙƙinsu. Waɗannan kuɗin da suka ansa, Allah ya sa musu guba, Allah ya sa su ci su, Allah ka kato na musu asiri a kama su ga hannu da sanadiyar barin su duniya su ma. Waɗanda an ga hannunsu, Allah ka tsaya musu kwato su. Wannan ƙasa da bala'uka da muke ji da abubuwan da ka tona asiri cewa akwai hannun wasu ɗansu manya-manyan Najeriya, Allah ka sa a bayyana su ɗaiɗaiɗai. Kuma Allah in an tona masu asiri, Ubangiji Allah ka taimaki 'yan Najeriya su yi dauriya su ɗauki matakin kashe su. Duk wanda an ka kama da hannu na cikin 'yan Najeriya, ku shi ya kashe shi, don ya kashe mana kanmu, ya kashe mana ƙasarmu, ya gwada cewa shi ba ƙasar ga abu gare ba. Duk bala'in duniya yana shiryawa inda yana samun kuɗi. Kuma an ce akwai malamai, an ce akwai sarakuna, an ce akwai 'yan siyasa, an ce akwai komi, illa dai a yi kya da kyau. Don wani bi in ana son kashe ni kamar ɓarawo na, in aka kawo ɓarawo yana da alhajin da ya takaici, aka cewa ƙasa ba kaya sai cewa ne, alhali shi ya kasance jamishi shi ɗaya muka gudu. A tsaya tsakani da Allah a tace wanda da ba su gaskiya na, ka a azama wanda bai yi ba, don ana takaici dai ko ana da wata hadara daga rai. Wanda ya yi tabbas shi ya yi. Jama'a da an gwada muku shi kawai a yi ƙuna bakin wake, a ƙona komi gida ne, in shi na ciki a ƙona shi a ne da yawa ɗiya mutane hiji a gidan shi. Saboda sun tabbata maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasa, maƙiyan al'umma. Allah ka isa muna. Waɗanda sun ka fara tonon asiri, Allah ya sa ka su tsaya.
Allah ya ƙara tona asirin dukkan mai hannu cikin wannan bala'i. Kuma Allah ka sa wannan tona asiri ya zama sanadiyar dakatar da wannan masiba da muke cikinta. Allah ka isa mana, ka kare mu ka ƙone irin sharri. Kuma insha Allah ka bai da limai ambata a yau shine karatunmu na ƙarshe, sai bayan azumi ne insha Allah. Muna fatar abubuwan da muka aika ambata tun daga farkon karatunmu zuwa yau, wanda ya daidai ba kwazo mai faɗa ba da taimako daga Allah, kurakurai kasawa ta ɗan adam Allah shi ya mana shiya. Allah ya sai ya mu rayuwar mu albarka, Allah ya biya dukkanin bukatunmu. Matasa mu Ubangiji Allah ka shirya mana suwa, Allah ka ɗora su ga abin da zai amfani su duniya da lahira. Waɗanda akan shirya Allah ka dawo da su, waɗanda shi ya hisga da 'yan shaye-shaye da 'yan cince-cince da 'yan kowane irin lihi suka yi, Allah ka taro su akan hanya. Allah ka ba su iko riko da littafin kada sunna annabin ka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu. Uwaye mun suka ci da mu, suka shayar da mu, suka muka rayu, Allah ka sa ya musu albarka. Abinda suka yi na kyawawa Allah ka lullunka musu, kurakuransu Allah ya gafarta musu. Wayanda suka rigaye mu Ubangiji Allah ka gafarta musu kurakuransu, Allah ka sa aljanna su abokan musu. Mu da an rayu Allah ka azurta mu da ayyuka kyawawa, ka ba mu ikon yi don ka da neme dakka, ka sa aljanna su abokan mu. Bawan Allah da ka sa ana ɗauka wannan karatu ana watsawa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya biya mai duka da bukatunsa da shi da sauran bayan Allah gabaki ɗaya, da masu saurare da masu halarta da waɗanda ka tahowa da ko nesa da kusa. Allah ka san kowa, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mana da ita gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.